Rasa damuwarta. Burin kowace 'ya mace a duniya ta sanarwa da mahaifiyarta damuwanta. Sai ga nawa ɗiyar. Guduna take da nata damuwa. Duniya kenan.
Ki haƙuri inna. Ba na yi ba ne da manufa. Na yi ne kawai don a samu zaman lafiya.
Ƙarya kike yi. Son zuciyarki ne kawai. Saboda na fahimta tun daga lokacin da kika sa ma ranki neman aikin nan kika cire aure daga zuciyarki. Ko? To ba komai. Ga ki ga duniya.
Mata dozin. Mata dozin. Mata dozin. Mata dozin. Rayuwar zamaninmu. Mata dozin. Ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. Mata dozin.
To, ina fatan da kin ji abin da Umar ya faɗa da bakinsa. Kuma tun da kika gan mu a nan kin san dalilin da ya kama ƙofar gidanku ko in ce maka zo wajenki.
Duk na ji.
To me kika ce?
Sai na yi tunani.
Akan me zaki tunani?
Akan magana auren.
Ok, magana aure ne sai ma kin yi tunani?
Eh, sai na yi shawara.
Da wa zaki shawara?
Da mamana.
Gaskiya ne, ya kamata a bata lokaci ta shawara da mamanta.
Ok. Ba matsala. Mun baki lokaci mai tsayi ki yi tunani kuma ki shawara abin da ya kamata.
Shikenan, sai na ji ku.
A sai babban yaya. Ake cikin ya duniyar ne.
Amma fa a kiyaye. Za a iya samun matsala, wata ran ta dawo, wata ran ba za ta dawo ba. A samu akasi ruwa ya ci ɗan kada. Ka gane? A kiyaye gaba da Allah.
Insha Allah.
Sai an jima. Shikenan, sai an jima.
Godiya nake.
Eh.
Ita ce ko?
Wallahi Aliyu, ita ce. Ba ta da komai ba a cikin wayar. Amma Aliyu, gaskiya zama irin waɗannan a cikin al'umma ba ƙaramar matsala ba ce. Ya kamata a samu a magance wannan matsala.
Ana yi, kuma gaskiya hukuma ta san da su. Ta san da su ƙwarai. Ta san abin da yake faruwa, irin wani matsalolin ne suna faruwa saboda dalilan siyasa. Kuma hukuma tana iya ƙoƙarin ta kan ɗaukar mataki. Amma na san insha Allah gwamnati tana nan za ta ɗauki mataki akan irin wannan.
Allah ya sa.
Wato, Abdul, ni abin da ma yake bani mamaki. Kana faji, wai sai ta yi tunani, kuma sannan sai ta yi shawara. Da wa za ta yi shawara?
Gaskiya yarinyar nan fa sai a hankali wallahi.
Ba komai. Na faɗa maka fa ni kawai auren bin umarni zan yi. Kuma wallahi kamar yadda nake ƙara sanar maka cewa idan matan sun kai dozin mama ta bani umarnin in aure ɗaya bayan ɗaya a cikinsu, wallahi zan aura kawai don farin ciki.
Gaskiya ne Umar, wannan abin da kake yana ƙara sa ina ganin girman ka a idona, saboda yadda kake wa mama biyayya ba kowane ɗa ne a wannan zamanin zai dinga wa iyayensa biyayya da kake ba. Ni shawarar da zan baka illa ka ci gaba, kada ka kuskura ka ji wani abu mara daɗi a zuciyarka a game da abu da kake maka. Wannan shine ainihin soyayyar ɗa da ga mahaifiyarsa.
Ba komai. Ba wani abu, amma Abdul, ya kamata ka gane fa cewar wallahi duka matan nan ba sa cikin raina. Duka ba a cikin zuciyata suke ba. Kawai dai zan yi auren ne saboda na tabbata idan mama ta ce auri waccan na aura za ta yi farin ciki. Kullum buƙatar mu da addu'ar mu Allah ya raba mu da iyayen mu lafiya.
Amma ina da wata shawara fa.
Ina jin ka.
Me zai hana mu je mu ga ita wannan yarinyar Mabaruka, tunda ita ma mama ta gaya maka tana cikin list ɗin matan da ta baka? Idan Allah ya sa kun daidaita sai a yi da ita.
To magana da nake faɗa maka kenan. Dukkan su ni duk ɗaya ne a gurina. Duk wacce aka ɗauka saboda babu ruwana ma da ya suke. In dai ta mama ta amince a aura kawai ni zan aura. Ba komai, zuwa an jima kawai muka samu lokaci sai mu leƙa.
To hakan zai fi saboda ita wannan ta zo mana da wauta.
Ba damuwa.
Soyayya dole ce eh ko soyayya dole ce?
Dan Allah ki sake shi, dan Allah ki taimaka ki sake shi.
Zan cika shi, amma kar ka ƙara kirana a waya kuma kar in sake ganin ka a ƙofar gidan.
Dan Allah ki sake shi. Zo mu je. Mu je Salis.
Awwal, Amma Mabaruka, kana so a ce ki tsaya ki ji me zan faɗa miki.
Mu je.
Dan Allah ka wuce, ni raina a ɓace yake kawai ka je.
Zo mu je kawai, ka zo mu je, ka zo mu je.
Yaya Umar, sanda zuwa. Kun zo kun same mu muna yar wata hayaniya amma mun sulhunta.
Haka ne dama abubuwan ai sai a hankali.
Ku zo mu shiga cikin
A baban yana nan ne?
A'a, baya gari.
To dama na yi tunanin ko yana ne ce to bari in zo mu ɗan gaisa mu tattauna.
Amma mama ta ce min ranan nan da ta kira ni a waya ta ce min za ka zo.
Eh, maganin za mu tattauna dole sai baba yana nan za mu tattauna su. Amma da zarar ya dawo sai mu zo mu yi magana insha Allah.
To shikenan, sai kun zo. Amma in za ka zo ka kira ni kai ya zama na ko ka zo ba na gida.
Ba damuwa, ba matsala.
Sai an jima.
Mata dozin muke mun zama.
Ka san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Ni fa ina ganin har gara waccan ma da wannan.
Ka ina wallahi duk ba gwara a cikin su.
To me yasa?
Ka auna ka gani waccan ta ɗazu fa mai adai sau take ƙoƙarin yi wa mugun duka akan titi fa.
Ba ka ganin wannan fa cin kwallar saurayin ta take tana cewa soyayya ba dole ba ce.
Gaskiya kam, to kai yanzu wacce ka zaɓa a cikin su?
Wallahi na gaji. Ni kawai na bawa mama zaɓi.
Ni ina ganin idan akwai wata ka nemi alfarmar ta baka dama ka je ka ƙara gani ko Allah zai sa a dace.
Hai, Abdul, Ubangiji Allah za a mana mafi alkhairi. Amma sai da mama ta lissafo min mata dozin.
Dozin?
Wai in zaɓi ɗaya daga cikinsu.
Ni ina ganin kada ka gaggawa yanke hukunci.
Ka nemi da alfarmar ta baka dama, in akwai wata ka ƙara nema, ba mamaki ga an dace.
Gaskiya na gaji. Na danƙa ma wuƙa da nama. Duk wacce ta dace ta zama to matata, na amince na aure ta.
A'a abokina, fushin faru ba naka ba ne. Gaskiya gaskiya ka ƙara bincikawa, ba mamaki a cikin 12n nan mu jarraba ko biyu ne, ba mamaki ka ga fa an dace a ciki.
Kai fa na gaya ma cewa mata dozin ne. Da kawai na gaji, mu tafi kawai.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Yau Halima, dama jira nake ki shigo in tambaye ki. Wai na kuka aje matsaya da ke da Umar ne? Ya kuka yi?
Na gaya masa na ce sai na yi shawara.
Sha me? Shawara me? Akan auren Umar ɗin zaki shawara?
Amma dai babu ai.
Cap ita. Lalle Halima, yanzu na tabbatar da cewa baki da hankali. Ana nuna miki annabi kina rufe ido?
Amma dai babu ai na ɗan ja aji, idan na ɗan ja aji kuma kina gani da yadda ɗan Juma yake ta wahala da ni tuntun.
Kin ci dambu ba mai. Na ce ƙani yake. Jumman mata ci ƙani ta ballanta na wani ɗan Juma. Ke ki kiyaye ni. Wannan yaro idan kika aure shi ke kan kin san kakanmu ta yanke saƙa. Mu je mu dangwali arziki wani na jikinmu ma ya huta tare da mu. Kawai ki ɗauko mana kan kare ba masaya hula. Kai jigumni tagumi ta ina.
Amma dai babu ɗan Juma ni wallahi na fi son shi.
Kai kai. Ke ni ke kumbura kuma tu wallahi sai na sace ki. Kin tafi kuma tu kamar an hura balan-balan, wallahi na sace ki dai ni ke zancen mara mutunci.
Da fata an gama jarraba lafiya.
Wallahi mama, lafiya lau, alhamdulillah. Amma fa na sha wahala.
To ai dama shi karatu haka yake. Musamman wannan lokacin na jarrabawa. Fatanmu dai Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa an yi a nasara.
Amin ya Allah.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
La. Yaya? Oyoyo yaya, sannu da zuwa.
A'a, ‘yar makaranta.
Na'am.
Na ta kiran wai aka ce ma aiki na hanya.
Wallahi.
Ya hanya?
Wallahi lafiya lau yaya.
To masha Allah. Wato mama kina tare da ‘yan makaranta tana ta baki labari kenan.
To. Labari ai dole ne.
To. Ai kyau.
Dama ina ta son ka dawo. In ji ya aka yi. Wajen wa ka je a cikinsu?
To mama, mun je mun gaisa da Halima. Sannan mun je gidan Malam Habibu shi ma mun san Mabaruka dai mun gaisa da ita dai haka haka.
To masha Allahu, ji dai ba matsala.
To ba dai wata matsala gaskiya. Amma muna son dai ko goben Allah ya kai mu ita ma Wasila sai mu dan biya gidansu mu gaisa.
Na ji daɗi. Idan ka samu ɗaya daga cikinsu, ai shi ke na kamun komai a duniyan nan.
Ba komai ma. Amma ai da abin da kike so shi za a yi. Babu wani abu da ba kya so ba za a yi shi ba. Insha Allah za a yi.
Allah ya ma albarka.
Amin amin. Bari shiga ɗaki.
To shi kenan. Allah ya ma albarka. Hai.
Mama, na ji ana maganan su Halima, ita Anti Khalisat ɗin fa.
Ta ce ba za ta yi aure ba.
To, ta san da haka ta tsaya ta ɓata wa yaya lokaci?
Ta ɓata kanta dai. Ai shi yasa nake son auren mai 'yar dangi don ta san cewa yana da dangi kuma ba rasa mata aure ba.
Kuma fa haka ne.
Ah to, ta ɓata kanta.
Mata dozin.
Abin da yasa na ce a kirawo ka, ka dai ji yarinyar nan Allah ya sa ta sauka lafiya. Ta haifi ‘yarta mace.
Inna, to ai tunda kin je kin ganta ba da amma ni ba sai na je na ganta ba ko kuwa Ayuba? Yawwa, na zo matsaya. Abin da nake so da kai, ka shiga ciki ka ɗauki yarinyar nan ka mata huɗu ba ka sa mata duk sunan da ya zo cikin zuciyarka ka sa mata. Ni kuma? Eh mana, kai ma ba ubanta ba ne? Ka shiga ka sa mata suna na ce maka.
Mai nan sai da ta haihu kenan.
Kai ka fita daga idona na rufe. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri.
Yauwa jikarki na kawo miki kamar yadda na yi alkawari. Dama alaƙa biyu ce ta haɗa. Na farko uwata kuma ta mutu, na biyu Amina ga ta nan na kawo miki. Kuma daga yau ki gaya wa 'ya'yanki kar wanda ya ƙara taka mana ƙofar gida.
A'a, a'a, Maimuna, kai, kai.
Zo mu tafi.
A'a, a'a, kai. Maimuna.
Uwar baƙin jini ƴar tsakar gida, wallahi sai ma kin fara takawa a cikin gidan nan kin fara rayuwa. Za ki san cewa ke ƴar tsakar gida ce a cikin gidan nan.
Yanzu ya kake tunanin za mu yi da ita idan ta ji wannan magana?
Ba abin da ke tsakanina da ita. Ni ban kai kuɗi gidansa ba. Ni ban ba sa mana rana ba. Ba wani abu da ya shiga tsakani wanda zaki ce shine wannan. Don haka ni ke nake so yanzu.
Ubangiji Allah ya sa kan shi fa alkhairi.
Bala ba ni wuri.
Mata dozin.
Ina jin ki.
Har da wani kina ji na kamar wata rediyo?
A'a to ai ni darasi nake ɗauka Shamsiya. Wanda ya zauna da ke bai karanci halin maza ba ai ba shi da kai.
Kin ganni? Ba zan taɓa iya auren malamin makaranta ba.
Me yasa?
Komai zai yi miki sai ƙarshen wata yayi an yi albashi.
Kuma haka ne fa.
Sannan ba zan iya auren ma'aikacin gwamnati ba sam-sam.
Kuma dai.
Ƙwarai kuwa.
Shi kun menene aibunsa?
Ba za ki samu soyayyarsa ba, in dai ba bashin banki ya ci ba, sai dai kullum kurin shi ma'aikacin banki ne.
Kuma lissafinki haka ne.
Sannan kin ganni nan? Ba zan taɓa iya auren mai sarauta ba, sai dai in ɗan sarki ne.
Shi ma dai.
Ƙwarai kuwa.
To menene aibun auren mai sarauta kuma?
Kulle kina gida kullum ba ki da wani kataɓus kamar wacce take gidan yari.
Ban ji kuma na ɗan siyasa ba kuma.
Duk za ki ji, sai mun koma gida duk zan baki labari. Da auren ɗan kasuwa, da auren malami, da auren ɗan siyasa, da auren ma'aikacin gwamnati, duk zan baki labarinsu. Ki dai bari mu koma gida, duk za ki ji.
Sannu.
Yawwa.
Sai ya kuke kenan.
Wallahi ai ma mun gama.
To ai sai mu je in sauke ku rage muku hanya ko? Ni ma na gama dama.
Hanyar yawa ce mana ne?
Ah, mai da ba haka nake nufi ba. Ina nufin mu je in sauke ku.
Yanzu na ji magana.
Okay.
Mu je Amira.
Wayya aka yi ne kin ce in zo kuma kin kasa zama?
Rashida, Baba za ta raba ni da Jumes.
Da gaske?
Tana so ta aura mun wani ɗan uwanmu Umar.
Umar? Waye Umar? Anya kuwa na san shi?
Eh, kin san shi. Kin tuna wanda muka taɓa zuwa gidan mama? Wata ƴar uwar nan tamu ta GRA.
Kai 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 kai, dan gidan can ne? To wallahi ki yadda.
In yadda fa kika ce?
Kwarai da gaske.
Kina nufin zan iya rabuwa da Jumes?
Ah, to tare aka haife ku? Ke namiji ko ni na haife shi, wallahi idan naga kuɗi, wallahi ina iya ajiye shi in ɗauki kuɗi.
Allah Rashida.
Kin gani nan? Kullum addu'a nake Allah ya mun tsari da talauci. Ai talauci mugun ciwo ne.
So Rashida, ki rabu da abin da kake so.
In naji kina kiran son nan, wallahi sai naji kamar in fashe da kuka. Ki Halima ina so ba kuɗi.
Shi ma fa Jumes ɗin da rufin asirinsa fa.
Me ya sana'arsa?
Oho.
Ki tsaya ki yi tunani, buge-buge fa kawai yake yi. Ki tsaya ki yi tunani, arziki yana binki kina gudu.
Babu damuwa, insha Allah. Idan kun dawo sai mu ga.
Okay. To ba damuwa.
Ah, kun fito kenan?
Ko mu koma ne?
A'a, ba fa haka nake nufi ba. Wai ke me yasa kin fiye yawan magana baki kamar 'yar mahauta?
To waye sani? Mm?
To, ina nufin kun fito mu tafi?
Mm. Mu wuce kawai.
To ina muka nufa daga nan kenan?
To, da dai gida za mu wuce, amma gaskiya muna jin yunwa.
Ok, yanzu kenan mu je restaurant mu ci abinci kenan?
Gaskiya kam. Dan yau ina tunanin abin da aka dafa a gidanmu zai yi yaji, ni kuma ba na son na ci abin da zai tada min da ciwo na.
Haka ne. To sai mu tafi wurin cin abinci kenan.
Ya dai?
Ba komai.
Mu shiga mota ko?
Mata dozin.
Yanzu duk yadda muke da baba haka za ta yi mu?
Ni ma na faɗa mata, na ce mata ba na son yaya Umar ɗin, kai nake so, amma ta ƙi yadda.
Ai dole sai wanda take so.
A'a, yanzu dai abin da za a yi, kai ma ka je ka gaya mata cewar kana so na za ka aure ni. Idan ka gaya mata manya za ka turo su zo su yi magana auren mu, za ta yadda.
Kina ganin za ta yadda?
Ko ma ba ta yadda ba, ai yanzu nan gaba za ta yadda, saboda ai yanzu ba a auren dole.
Bari in kira DK ya raka ni cikin gidan, kin san ya fi ni iya tsara zance.
A'a, ba fa magana ce ta tsara magana ba. Kawai dai magana ce akan kai ma yanzu ka shirya za ka turo manyanka.
To in ta ƙi yadda kuma fa?
To kai dai mu je mana.
To mu je. Na kwana?
Lafiya lau ɗan Juma, ya gida?
Lafiya. Dama baba so nake a bani dama na turo manya.
Me manyan kuma za su yi?
Dama za su yi magana ne akan aurenmu ni da Halima.
Babban magana. Abin da ban gane ba, wai da soyayya ce tsakaninka da Halima ba zumunci ba ne?
To baba, so uku fa ina shigowa gidan nan in gaishe ki kuma har in miki alheri.
A'a, to shine me? Ai ni dan na ɗauka cikin aiki ne mai kaya mara ɗan dako. Na ɗauka a zumuncin da kuke yi da ita ne ka zo ka gaishe ni kai mun ɗan hasafi. Ban san magana wani soyayya tsakanin ku.
A'a baba, soyayya muke ni da Halima. Ina son ta kuma ni ma tana so na.
Abu gingimi wai gyambo da laya. To in gaya maka magana ta gaskiya tsakani da Allah ba rufa rufa tsakanina da kai. Halima da kake ji da gani, an riga an ba da ita, ɗan uwanta za ta aura. Saboda a lokacin da ka fara ku matsalar ku kenan ta 'ya'yan zamani. Shi isa ake so kafin ka fara zuwa neman aure wurin yarinya, ka tuntuɓi magabatanta. Idan ka tuntuɓi iyayenta sai su gaya maka gaskiyar lamari abin da ake ciki. Amma ba ku shiga kuna nema a cikin nema ba, kuskure ne. Kaga da kun tuntuɓe tun farko duk da haka ba ta faru ba. Yanzu dai ka yi haƙuri, an ba da Halima.
Haba baba.
A dan Allah ɗan Juma, kar ka ce mata komai dan Allah.
Ka yi haƙuri ɗan Juma. Halima da me ita? A nemi wata, Allah ya sa a samu wadda ta fita.
To shi kenan, na gode.
To masha Allah. A gaida mutan gidan.
Na gode.
A gaida gida.
Wallahi sai na ci amanar mijin da zaki aura.
Kamar yaya wai?
Na yarda zaki aure amma da sharaɗi ɗaya. Muna tare ba za mu rabu ba.
To dama ta ya za a yi mu rabu? Kawai dai kai nake gudun kada na amince maka daga ƙarshe ka zo ka yada ni.
Manta da wannan maganar. Muna june aka zo aka yi asis a tsakanina da ke.
Wallahi da har hankalina ya tashi.
Saboda me?
Saboda yadda zan je na tsinci rayuwa da auren wani ba kai ba mana.
Ki daina wannan tunanin. Jumes na Halima ne. Ni zan wuce. Za ki shigo?
Eh, dama baba ta ce an jima yaya Umar zai zo. Kaga gwara ya shiga gida. Zan zo an jima, kar ka damu.
Za mu yi wayar amma fa na tsane shi. Me yasa ya rayu don ya gushe min da jin daɗi na?
Kar ka damu. Kawai zai gyara maka hanya ne don ba zai taɓa iya raba ni da kai ba.
Ko?
Ku ban amsar jawabin ku dalla dalla.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ka fito?
Eh, dama ina ƙoƙarin in watsa ruwa ne masu yanzu kiran ki.
To wai ya kuka yi da Halima ne?
Eh, mama kin san na ce miki da muka je sai ta ce to mu ba ta lokaci za ta ɗan yi nazari. To ita muke saurare.
To ai yanzu muka gama magana da Kulwa.
Ta ce kai take jira ka je ka samu Halima ku zauna ku tsara komai a daidaita komai a yi abin nan a wuce wajen ko? Ya na ji ka yi shiru.
Babu komai. Tun da dai mama kina so in Allah ya da za a je a yi. Yanzu zan shirya, in na shirya zan kira Abdul sai ya raka ni sai mu je mu same ta.
Yawwa. To Allah ya ma albarka, ka ji?
Amin amin.
Ma albarka, ai wara a yi a wuce wajen. A zauna ba aure, ai ba shi da daɗi.
Abin da nake so da ke shi ki samu takarda ki rubuto min duk irin abubuwan da tsare-tsaren da ya kamata ku yi, wanda zan iya yi zan karɓa na yi, wanda ko ba zan iya yi ba kuma sai na baki kuɗi ki je ki. Ina fatan kin fahimce ni.
Na fahimta.
Yanzu za ki rubuta kuma sai zuwa gobe.
Yanzu ma sai na je na rubuto na kawo ma.
Ki ba da.
Wai wani irin gaggawa kake yi ne haka, Umar? Kai ka san cewa aure baya mai gaggawa, wani irin shiri ne za a yi haka? Kai da kanka ka san yarinyar nan bata shirya ba, amma ka ce ta je ta rubuto a yanzu yanzu nan, me ta shirya mu ma me muka shirya?
Abdul, ina so ka sani wannan aure zan yi shi ne kawai saboda farin cikin mahaifiyata. Ta ce tana so na auri Halima don ta yi farin ciki. To zan auri Halima kawai don mahaifiyata ta yi farin ciki amma ba don ina son ta ba.
Haka ne kan Umar, ina jinjina mata wannan ɓangaren gaskiya ba kowane matashi ne za a samu a wannan marar yake wa iyayensa biyayya irin wacce kake wa Hajiya ba.
Abdul, ku taya ni addu'a kawai Ubangiji Allah ya sa a rabu da mahaifiyata lafiya. Na rabu da mahaifina lafiya, mahaifiyata da ita kaɗai ta rage min. To ku taya ni addu'a Ubangiji Allah sa ita ma a rabu da ita lafiya.
Haka ne Umar, Allah ya samu gama da iyayenmu gaba ɗaya lafiya.
Amin amin.
Mata dozin muke.
Yawwa. Saka masa magana dina, amma ki ce daga ke sai ƙawayenki kawai za ku yi, ba sai ya zo wurin ba.
Baba, kamun kuma da aka rubuta fa.
A'a. Kamu daban dina daban hajiya. Yaya kike abu ne kanki a kulle? Runtuma masa 1,100,500.
Eh? 1,100,500 babu kuma zai iya bayarwa?
Ana ruwa ci makaɗi kina ganga ta jiƙe. Ke ko miliyan nawa aka ce uwarsa da take son a yi al'amarin nan, na tabbatar miki za ta bayar. Saboda ita mace ce mai son fafa da abuɗa.
Baba, na rubuta.
Kina da ba za ki iya ba bani bani. Ke na fahimci.
Na rubuta.
Kanta gaba ɗaya a kulle yake ke.
Baba, kuɗin ne yayi yawa, 1,100,500 fa kika ce.
Eh, zai bayar. Idan an ba da kuɗin nan sawunki alkafa sum sum ki zo ki kawo min su ɗaki. Ni kuma zan je duk abin da ya dace zan siyo. Kar in ji kar in ga naira ɗaya ta yi gibi a cikin kuɗin nan.
Ni wallahi baba ba na son shi.
Ba kya son sa? Wallahi sai kin aure shi. Wallahi ko gawar ki ce sai na kai gidansa. In danna ki a cikin wannan rijiya in tsamo ki kin mutu in miƙa ki gidansu. Mara mutunci sai an magana ku riƙa kumbura wani kuma to kamar hunhulahu. Mara hankali kawai. Ana nuna mata annabi tana rufe ido.
Mata dozin ta bakin maza wai mata mutanenmu mata dozin wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu mata dozin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ah, baki tafi ba?
Dawowa dai. In tuna miki, ki rage min kazan nan na angwanci da safe zan dawo.
Allah ya shirye ki wallahi.
Ya shirye mu dai baki ɗaya. To ni dai na tafi, sai da safe.
Allah ya kai mu. Hello?
Yau kenan za a ci min amana ta.
A ina kenan?
A ɗakin da aka yi ki mana.
Amanar ƙananan. Ka kwantar da hankalinka.
To yaushe za mu haɗu? Kin san har na fara kishin ki. Ke da wani da ba ni ba.
Haba, tun yanzu ka bari a kwana biyu mana.
Kin san ba zan iya jurewa ba in ba so kike da safe ki ganna a gidan nan ba.
A'a, wanne gida?
Gidan da aka kai ki mana.
Kawai da safe mu yi maganar lokacin da za mu haɗu.
To shikenan amaryata.
Mata dozin.
Abin da yasa na ce a kirawo ka, ka dai ji yarinyar nan Allah ya sa ta sauka lafiya. Ta haifi ‘yarta mace.
Inna, to ai tunda kin je kin ganta ba da amma ni ba sai na je na ganta ba ko kuwa Ayuba?
Yawwa, na zo matsaya. Abin da nake so da kai, ka shiga ciki ka ɗauki yarinyar nan ka mata huɗu ba, ka sa mata duk sunan da ya zo cikin zuciyarka ka sa mata. Ni kuma? Eh mana, kai ma ba ubanta bane? Ka shiga ka sa mata suna na ce maka.
Mayyan nan sai da ta haihu kenan.
Kai, kai ka fita daga idona na rufe. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri.
Yau jikarki na kawo miki kamar yadda na yi alkawari. Dama alaƙa biyu ce ta haɗa. Na farko uwata kuma ta mutu, na biyu Amina ga ta nan na kawo miki. Kuma daga yau ki gaya wa 'ya'yanki kar wanda ya ƙara taka mana ƙofar gida.
A'a, a'a, Maimuna, kai, kai.
Zo mu tafi.
A'a, a'a, kai. Maimuna.
Uwar baƙin jini ƴar tsakar gida, wallahi sai ma kin fara tasawa a cikin gidan nan kin fara wayewa. Za ki san cewa ke ƴar tsakar gida ce a cikin gidan nan.
Me zuwa kake tunanin za mu yi da ita idan ta ji wannan magana?
Ba abin da ke tsakanina da ita. Ni ban kai kuɗi gidansa ba. Ni ban ba sa mana rana ba. Ba wani abu da ya shiga tsakani wanda zaki ce shine wannan. Don haka ni ke nake so yanzu.
Ubangiji Allah ya sa kan shefa alkhairi.
Bala wani wuri.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi shadaka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma. Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi shadaka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma.